Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiyya. Kamar yadda muka saba, muna haɗuwa a wannan masallaci don karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, wallafar Abu Zakariya Yahaya ibn Sharaf An-Nawawi, wanda ya rasu shekara na 676. Muna jaddada masa addu'a, Allah madaukakin sarki ya masa sakamako na alkhairi. Idan ba a manta ba, muna cikin babu fadl ju'i wa khushunatul aish, babi da ke magana akan falalar yunwa da kuma wato rayuwa mai tsauri da mutum ya samu kanshi. A satin da ya gabata, duk da lokaci ya yi, mun karanta hadisi na 498. Ina jin nan muka tsaya ko 498, hadisin Khalid ibn Umair al-Adawi, wanda yake cewa khatabana Utuba ibn Ghazwan. Utuba ibn Ghazwan yayi masa khutba a lokacin yana sarki a Makka ko gwamna na Misra. A cikin huɗubarsa sai yake faɗar cewa fa inna dunya qad adanat bisurbi, hakika duniya ta shelanta ƙarewa. To wannan gabar, menene dalilin da yasa wannan gwamna ko sarki da ya huɗuba yake cewa duniya ta shelanta ƙarewa? Malamai suka ce to dalilin dai ana iya kallon shi kamar dalili guda biyu. Na farko shine mu kasancewar mu ne ƙarshen al'umma da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ƙarshen annabawa, ba sauran wani annabi da za a ƙara aikowa. Duk annabawan da aka yi sun wuce, ba sauran wani wanda za a ƙara aikowa. Sannan kuma mu ne al'umma na ƙarshe. To kaga tunda na ƙarshe ne, ai shikenan. Wasu malamai suka ce akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi al'ummomi wajen 69, mu ne cikon na 70. To kaga 69, mu ne cikon na 70, ai kaga wannan ya nuna lallai duniya ta zo ƙarewa. Da dai ba ko mu na 20 ne, ko mu na sha kaza, ko na 30 da kaza, sai a ce to akwai saura. To amma mu ne na ƙarshe. Dama al'umma 69 ta wuce, to kuma wannan al'umma 69 duk ta wuce, an yi ɗaya, an yi biyu, mu ne na cikon nan 70, kuma mu ne na ƙarshe. Tabbas wannan na nuna cewa duniya wa ta zo ƙarshe, ko tana shelanta cewa ta zo ƙarshe, saboda abin da ya wuce to ya ɗara abin da kuma ke akwai saura yanzu. Da haka malam a da haka wannan sarki ya ci gaba da huɗuba yana cewa wa walad hadda'u wa lam yabqa mina illa subabatu ka subabatil ina. Abin da ya saura sai dan wani saura, dan sauran kamar a ce sauran ruwa a cikin dan kofi, wanda kawai ya tasabbuha sahibuha, wanda kawai mai wannan kofin zai iya ɗagawa ya shanye, kenan. Da haka kaga wannan yana nuna mamu duniya dai ta zo ƙarshe ɗin. Sannan kuma shi wannan hadisin ya nuna cewa ƙofar aljanna tana da faɗi.
Amma duk da wannan faɗin nata kuma akwai wani lokaci da zai zo kuma a cika ta tab. Ma'ana saboda masu shiga kenan, wanda ya nuna ita ma aljanna za a samu wanda za su shige ta da yawa. Sannan sai muhallin shahid na wurin da ko shi hadisin abin da ya sa malam ya kawo muhallin shahid ya ce wa laqad ra'aytuni sabi'a sab'ata ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce hakika ni na gani tare da ina na bakwai tare da manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi. Ya ce malana da'amun illa waraqul shajara, ma lana ta'amun illa waraqul shajar, ba mu da wani abinci face sai ganyen itace. Hatta qarihat ashtaquna, har wato dasashinmu kenan, ko kuma ka ce gefen bakinmu ya riƙa yin rauni saboda cin wannan itacen ko kuma ganyen itacen. To a nan wurin ya ci gaba da ba da labarin abin da ya faru, amma muhallin shahid shi ne abin da muka karanta wannan, tunda ana magana ne akan babi wanda yake falalar yunwa da kuma yanayi na rayuwa mai tsada. Kaga a nan shi yana ba da labarin su bakwai ne, shi ne na bakwai tare da manzan Allah, manzan Allah na ciki, kuma hada manzan Allah ake cin ganyen iccen. Ka ga duk irin yadda muke yanzu, da wuya mutum ya je ya zago ganyen icce yana ci, kuma kaddara ma an ci, to wanda ya fi mu daraja, fi mu komai, shi ma ya samu kai cikin wannan rayuwa. Shi yasa wannan yana nuna wanda ya haƙuri cikin halin da yake na rashi, Allah Maɗaukakin sarki zai azurta shi ta inda ba ya tsammani. Sannan wannan yanayin da za ka kasance na rashi bai nuna ƙasƙanci, da ƙasƙanci ne da Allah bai ƙyale manzo ba a cikin wannan yanayin. Wannan hadisin kamar yadda malam ya ce rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi. Qauluhu adanat, faɗin sa da ya ce adanat huwa bi maddal alfi, shi da ayi ma alifin madda, ma'ana ya zama an ja shi, ai a'lama ta sanas kenan. Wa qawluhu bi surmin, faɗin sa cewa da ya ce bi surmin huwa bi dhammi sadi, shi ne ai madadin dhamma, ai bin qita'iha wa fala'iha, ta an sanar da karewarta ko da yankewarta da kuma karewarta. Wa qawluhu wa wallat hadza, wallat hadza, wannan kalmar faɗin sa da ya ce wallat hazza'u huwa bi ha'in muhmala, shine ai ba ha'u mara dugo, maftuwatin kuma a mata fataha, thumma zalil mu'jama, sannan sai zalin da aka yi wa dugo mushaddada kuma za a yi masa shadda, thumma alifun mamduda, sai kuma alifun mamduda. Mala ya ce ai sari'atan, ai da gaugawa, ana duniya ta kare ko ta yanke kuma da gaugawa. Wasubabatu, faɗin asubabatu da aka ce bi dhammu sadi al-muhmala, da yi madadin sad dhamma wadda take ba ta dugo, wa hiya al-baqiyatu baqiyatul yasira, shine wani abu dan kadan da aka rage. Wa qawluhu yatasabuha huwa bi tashdid al-ba'i qabla al-ha, shine ay ba'un shadda wato bayan ha'u, ai yajma'uha, yana tattaro ta, yana tattaro ta, ma'ana shine kofin yana tattaro ta ya shanye ke. Wal khazizu ai al kathirul mumtali'a, shine wato abu mai yawa cike, mai yawa kuma cike. Tunda aka ce wani lokaci zai zo wannan ƙofa ta aljanna huwa khazizun, tana cike. Wa qawluhu qarihat huwa bi fatahil qafi wa kasr ar-ra'i, ay sarat fiha Quruhun, ai sai ya kasance wato gefen bakinsu sun yi, wato sun goggoge, sun yi rauni saboda wannan ganyen ice da suke ci. Wannan hadisin dai kamar yadda muke gani kuma kamar yadda muka bayyana, yana nuna mana cewa hali da sahabbai suka sami kansu, duk da yadda suke da daraja, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya wasu cikin irin wannan halin. Haka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kanshi cikin irin wannan halin. Wannan malamai suke cewa yana nuna cewa ba kaskanci ba ne musulmi ya kasance cikin irin wannan halin. Da haka kuskure ne mutum ya tashi bai da hukumu ko yana cikin halin talauci ya riƙa jin cewa kamar ya ma Allah laifi. Wannan kuskure. Idan da laifi ne wani ya ma Allah yake barin shi cikin irin wannan halin, kun ga da Allah bai ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a cikin irin wannan halin. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa an Abi Burdata bin Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, an karbo wannan hadisin daga Abi Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, ya ce akhrajat lana Aishatu radiyallahu anha. Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda, matan ma'aiki tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ta fito masu da kisa'an, wato wata riga jamfa, wa izaran, da kuma wani gyauto ghalizan mai kabri. Faƙala, sai ta ce ƙubi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hadaini. Ta ce an ɗauki rayuwar manzan Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi a cikin yana sanye da waɗannan tufafi. Mana tufafi ne wanda manzan Allah an karɓi rayuwar shi lokacin yana sanye da su, shi ne ta ɗauko su ta gwada masu. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A taƙaice wannan hadisin yana nuna yadda manzon Allah yake da tawalu, domin idan aka ce abu mai kabri, galibi ba a cika samu abu mai tsada ba mai irin wannan kabrin. Abu mai in mai tsada ne sai a ce abu mai kyalli ko mai sulbi. Malamai suka ce to wannan yana nuna cewa manzon Allah yana da tawazu'u, bai cika sanya abun da yake mai tsada ba da yawa. Sannan kuma wannan yana nuna ita Aisha malama ce, domin wannan hanyar karantarwa ce da take karantar ɗalibanta, take masu kamar a ce kana da teaching aid, ka ɗauko wani abu ka gwada. Shi ne take gwada masu wannan cewa duk da matsayin manzan Allah, ku ji irin suturar da manzan Allah ya rasu yana sanye da ita, ba wata sutura ce mai tsada ba. Take nuna masu domin su ma su ɗauki darasi ko su ɗauki izina akan wannan rayuwa da muke ciki. Haka wannan tabbas yana nuna cewa ita wannan duniyar manzan Allah bai ɗauke ta wani rigirgi ba. To har haka sassauta ma rayuwa a cikin wannan rayuwa yana kawo natsuwa ga ɗan adam. In ka ɗebo wani abu mai tsada, wala Allah kila daga ƙarshe ka kasa, ko kuma in baka kasa ba kuma ka ga wani wanda ya fi shi. Kullum kai sai ka kana ta bibitar ababe waɗanda za ka burge, ƙarshe kuma sai ka ga ita duniya sai ta kai ka takure ka. Haka wannan hadisi na nuna tawali'u na manzon Allah, yadda yake sa sutura wanda ba ta da kuɗi, ba ta da tsada, ba wata mai girma ba. Hadisi na gaba, wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala, daga Sa'ad dan Abi Waqqas Allah ya kara masa yarda ya ce inni la awwalul arabi rama bi sahmin fi sabilillah. Yace ni ne farko larabawa, to shine farko daga cikin larabawa, rama bi sahmin, wanda yayi wato yayi jiwa da mashi, fi sabilillah, saboda kalmar Allah, wato a cikin jihadi ke. Tabbas Sa'ad bin Abi Waqqas ana mai wannan taken, kamar yadda ake yi ma mahaifiyar Ammar ibn Yasir, Ita ce farkon shahidiya a cikin wannan musulunci. To shi ma shi ne farkon wanda ya je wa mashi a wajen ɗaga kalmar Allah, ma'ana wurin jihadi, shi ne farko. Kuma dama Sa'ad bin Abi Waqqas, manzon Allah yakan ce wani mai mashi ya bashi, domin shi yana da zama, in ya jewa bai kuskurewa. Yakan ce mai mashi ya bashi ya jewa, in shi nashi ya jewa shi ya tafi, sai ce a bashi ya jewa shi, saboda shi ba zai kuskure ba in ya jewa. Da yake cewa inni la'awwalu awwalul arabi rama bisahmin fi sabilillah wa laqad kunna naghzu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Haƙiƙa mun kasance muna zuwa jihadi tare da manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Malana ta'amun, babu da wani abincin da za mu ci, illa waraqul hubla, sai wa ganye na magarya, ganyen magarya, wa hada samuru, da kuma wannan as-samru din. As-samru wasu na cewa ita ce bagaruwa, ganyen bagaruwa. Hatta in kana ahaduna, har sai ya kasance ɗayanmu, la yada'u kama tada'u shatu, yana sa wannan yana wato yana tamna wannan ganye da ya ɗiba yana ci, kama tada'u shatu, kamar yadda akuya take tamna shi. Malahu khilqu, ba wani abin da ka dan gauraya shi da shi, ka sa wani abu da zai ɗan yi tamshi tamshi, ko kuma ka ce ba wani dahuwa da aka yi mashi, ana dai ba a haɗa shi da komai ba, yadda yake ƙaririn shi haka suke ci shi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Al-hubla bi dhamm al-ha'i al-muhmala, aka ce hubla da aka ce da yi ma ha'un mara ɗigo a yi mata dhamma, wa iskanil ba'i, sannan ba'un kuma a yi mata sukuni, a ɗaure ta. Al-muwahhada, wadda take ita ɗaya. Aka ce wahiyar samuru, ita ce samuru. Wani lokaci ana ce mata haka, ma'ana duka suna ɗaukar sunayen magarya ɗin da bagaruwa ɗin su zama kamar, tunda duk ƙaya ke gare su. Nau'ani ma'arufa ne, a ce ai nau'i ne na wato gai ko kuma ita ƙaya ɗin wanda suke sanannu, min shajar albadiya, na itacen ƙauye. Wato a ƙauye an san su, amma ƙauyen yana nihin can ƙauyen na Larabawa, kamar yadda aka ce wannan can ana samun shi ne a ƙauyuka. To dama za ka ga duk wani abu mai kaya ba za ka gan shi cikin birni ba, sai ka je ƙauye za ka gan shi, amma ba za ka same shi ba a cikin birane. An gyara wuri, an yi manya-manyan gine-gine, ba wani abin za ka gani mai alamun ƙauye. Shi ko abin da yake da alamun ƙauye sai ka je birni. Da haka dai shi ma wannan hadisi yana nuna mamu yadda manzon Allah ya shiga cikin yanayi har ta kai suna cin ganyen itace a lokacin da suka fita yaƙi. Kaga wannan yana nuna cewa ɗan adam yayin da ya samu kanshi cikin wani hali na takura, to ya haƙuri ya tuna irin wannan halin da manzon Allah ya shiga. Kai kila ma halin da ka shiga yanzu baka ci ganyen ice ba, amma kuma ga manzon Allah ya shiga cikin yanayin da sai da ya ci ganyen ice, da shi da sahabbansa masu albarka waɗanda suke kama mashi wurin isar da wannan saƙon na Allah madaukakin sarki. Amma ga irin yanayin da suka shiga. Kaga a yau idan ka samu kanka cikin irin wannan yanayi, to ka tuna irin wannan yanayi da ka shiga. Wasu waɗanda suka fi ka daraja sun shiga cikin irin wannan halin, kuma suka yi haƙuri. Yanzu ga ana ba da tarihin abin da ya wakana gare su. Kai ma wannan abin zai wuce gare ka ya zama tarihi, shikenan kuma. Amma idan ka yi haƙuri sai ka ci riba haƙurin da kai. Idan kuma ka kasa haƙuri, to shikenan sai ka ɓare abin da za ka samu na alkhairi, ka yi asarar shikenan wurin Allah shi kyauta. Hadisi na gaba, wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓo wannan hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zan Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya ce, Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin qutan. Ya Allah, ka sanya wato abincin ko arzikin iyalan Annabi Muhammad ya zama qutan. Wannan qutan, qala ahlul lugha wal gharib, wato ma'abuta nazarin harshen Larabci da kuma baƙin kalmomi da ake samu a cikin hadisai suka ce ma'anar wannan ma'ana kutan, abin da ake ni da kutan, ai ma ya suddur ramaka, abin da zai toshe yunwa. To dai in ka ci dai zai hana ka jin yunwa. Malamai suka ce wannan abun ko yana da daɗi ko bai da daɗi, ya zama dai akwai abin da in ka ci dai zai toshe maka wannan yunwa ɗin da kake ci. Kenan manzon Allah yana roƙon Allah ya azurta iyalan gidansa da samun abincin da ko ba kaka yake da ya hana su dai jin yunwa. Yana abinci yana da daɗi bai da daɗi, abincin mai kyau ne mara kyau ne, in dai an ci zai hana dai a ji yunwa, ko dai wani irin abinci ne. To manzon Allah yana son Allah ya azurta iyalan gidansa da wannan. To kaga a nan manzon Allah na roƙon Allah madaukakin sarki ya azurta shi da abincin da za a ci a maganin yunwa kawai. To a yau kai kuma idan kila ka ce to bari ka roƙi abin da za ka ci kai wadata sosai, malamai suka ce to baka aikata haramun ba, haramun ba ne baka samu abin da ya wuce kutan ɗin, ba haramun ba ne. Sai dai mi tabbas rayuwar manzon Allah ita ce mafificiyar rayuwa, da za ka kamanta ta to da to wannan kayan zama cikin mafi alkhairin al'umma, domin ka kwaikwayi ɗabi'a da Allah ya so ya bar manzansa a cikinta, wadda kau ita ce mafificiya, da ita ce makaskanciya Allah ba zai bar manzon a cikin wannan rayuwa. To yanzu kana samun abinci kuma abincin zai toshe maka yunwa, shikenan alhamdulillah. Da ba ita wannan rayuwar ta duniya temporary ce ake, gidan wanda za a dawwama a cikinsa sai mun mutu mun koma zuwa ga Allah, to za mu samu wani. Amma wannan rayuwa ta duniya ko me ka samu ka ci, in dai wannan abun ba wani abu ne ba da ke da illa ga jikinka ko wanda yake haramu, to amma abin da ka samu ko kaka yake, kada ka ba kanka aiki. Ga manzo Allah yana cewa Allah ya sa Allah ya azurta ya sanya abincin gidan iyalan gidansa ya zama kutan, ana ya zama abin da zai toshe yunwa, ana idan sun ci ko ba dai wani irin abinci da suka ci zai toshe musu yunwa. Da ba ai shi ne buƙatar abinci ai. Idan da wani abinci zai daɗi amma kuma yanzu an ci ko bai maganin yunwa, wannan abincin ai bai ba kenan ko mun daɗin abinci amma bai maganin yunwa, ina amfanin shi? Bai da wani amfani. Shi yasa zaka ga yara suke da irin waɗannan kayayyakin. Yaro yana jin yunwa sai mai siyi kamfo ya busa mabusa ce sai ya je a bashi siyi kamfo ya sha, ya kashe ya ji dai ɗan zaƙi zaƙi ga bakin shi, amma wannan abu yana maganin yunwa? Ba ya maganin yunwa. Ba ka cewa bari kai kalaci da shi, ko bari ka ci, bari ka sha siyi kamfo kawai kai kwanci da bacci kana jin yunwa, ka ko kasa yin bacci. Da haka manzon Allah yana roƙon Allah ya sa abincin iyalan za su ci ya zama kutan. To mu ma Allah ya ba mu irin wannan abincin da za mu samu dai mai toshe maganin yunwa. Ai ita rayuwa a irin yadda ake yin ta a yau, ai abincin ba ake nema kawai wanda zai hana jin yunwa, shikenan an wuce wurin, shikenan an gaba. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala wallahi allazi la ilaha illa huwa in kuntu la a'tamidu bi kabidi ala al-ard min al-ju' wa in kuntu la ashuddu al-hajara ala batni min al-ju'. Sai na Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, ya ce wallahi allazi la ilaha illa hu, na rantse da Allah wanda babu wani abin bauta a bisa cancanta sai shi. Yace wallahi in kuntu la'atamidu bi kabid, ya ce wallahi na kasance ina jingina da antata ala al-ardi, a ban kasa, a bisa kasa, min al-ju'i, saboda yunwa. Wato na yana nihin yakan yi rubuta ciki, shine ya jingina abin shi da ƙasa, yakan yi rubuta ciki ya aza cikin shi saboda ya nan samu sauƙi sauƙi saboda yunwa.
Saboda yunwa. Kuma kun gaba wani kawai ba, sai da ya ce wallahi, sai da ya rantsuwa. Ya ce wa in kuntu la ashuddu al-hajara, ya ce wallahi na kasance nukan ɗaura dutse ala batsani akan ciki na min al-ju', ya ce saboda tsananin yunwa kawai. Bai samu abin da zai ci ba, sai ya ɗaura dutse akan cikinsa. Walaƙada qa'adtu yawman ala tariqihim, ya ce wallahi haƙiƙa wata rana na zauna a bisa hanyar mutane, hanyar su, allazi yakhrujuna minhu, wanda mutane za su riƙa fitowa idan sun hito daga masallacin manzo Allah, wanda za su riƙa hitowa. Kamar Abubakar, kawai sai ga Abubakar zai wuce, as-Siddiq. Fasaltuhu an ayatin min kitabillah, sai na je na nemi fatawar shi, na samu wata aya nake tambaye shi, da Allah mene ne ma'anar wannan ayar? Ba sa'altuhu illa li yushbi'ani, ce wallahi ban tambaye shi wannan aya ba ma'anarta sai dan ya bani abinci, sai kawai dan in samu abinci in ci wurin shi. To kila yana bani wannan fatawa, sai mu wuce da shi gida, sai ban abinci in ci. Shi ne kawai dalilin da yasa nabi haka. Amma rawa lam ya fa sai kawai shi kenan, yana gama bashi fatawa sai ya wuce, bai aikata abin da shi a ba wurin da yake tsammanin zai aikata ba. Ana ya da shi ba shi abinci, bai yi ba haka. Thumma marra bi Umar, daga nan kuma sai Umar ya zo zai gita ya wuce. Fasaltuhu an ayatin min kitabillah, sai na tambaye shi ma'anar wata aya daga cikin littafin Allah. Ce da Allah shiga ta bana wannan ayan nake nema, wai me take nufi? Shikenan sai na Umar ya bashi, ya karanta mashi ma'anar wannan aya. Ya karanta mashi, ya yi mai bayani. Ya ce ma sa'altuhu illa li yushbi'ani, ce wallahi ban tambaye shi wannan aya ba wai ba dan ban san ma'anarta ba, a'a, sai dai in samu abinci wurin shi ya tai da ni in cika ciki kawai. Famar rafa lam yafa'al, sai na Umar shi ma ya wuce, bai aikata abin da sai na Abu Hurairah yake tsammani ba. Famar rabi annabi sallallahu alaihi wasallam, ina nan kawai sai ga manzon Allah zai wuce. Fatabassama hina ra'ani, sai manzon Allah ya murmushi da ya ga sai na Abu Hurairah. Yana ganin shi sai ya san abin da yake ciki. Shi kuma manzon Allah kaga shi zai fahimce ka wanda wani ba zai iya fahimta ka haka nan. Yana ganin sai na Abu Hurairah kawai sai ya ce, sai ya san cewa wannan yunwa yake ji kuma abinci yake so. To sai manzon Allah ya murmushi ganin haka. Wa Arafa ma fi wajhi, sai ya fahimci abin da ke ga huskata, wa ma fi nafsi, da abin da ke raina. Sun maƙala, daga nan sai ya ce abahir, abahir, kai baban mage. Qultu labbaika ya rasulullah, sai na ce amsawarka ya manzan Allah. Wannan wani nau'i ne na ƙara girmamawa ga manzan Allah da sahabbai ke yi. Idan aka ce abahir, ya ce na'am, ya amsa kira. Amma dai labbaika ya rasulullah ya yi girmamawa. Haka galibin sahabbai manzo Allah ya kira su ba suka ce na'am ba, zai ce labbaika ya rasulullah. To kaga wannan suna ne amsawarka ya manzan Allah. Qala, sai ya ce alhiq. Anya shine ko? Na'am. Sai ya ce yawa alhaq, a ilhaq wa mada, sai ya ce taso mace ko biyo ne ko kuma riskanni, shi ne ilhaq, riskanni. Wa maza, daga nan sai manzo Allah ya shuɗe. Fattaba'tuhu, sai ni kuma na bi shi. Fadakhala, sai manzo Allah ya shiga gida. Fasta'zana, to kaɗan sai ya mashi izinin shi ba ya shigo. Fa azana li, ya nemi izinin shi kuma aka ba shi izini ya shigo. Fadakhala, sai ya shiga. Fa da labanan fi qadahin, to daga nan sai manzo Allah ya samu wani nono a cikin wata ƙwarya.
Faqala, sai manzo Allah ce, min aina hadha laban? Wannan nono daga ina? Daga ina wannan nonon? Abin da yasa manzon Allah yake yin tambaya, saboda idan sadaka ce aka kawo ba zai ci ba, amma idan kyauta ce aka kawo to zai ci. Da shi manzon Allah an hana shi cin kyauta a sadaka da shi da dukkanin iyalan gidan shi. To shine sai yake tambaya, min aina hadha laban? Wannan nono kuma daga ina aka kawo shi? Qalu ahdahu laka fulan. Sai suka ce ai wani mutum ne ya zo ya bashi, ya baka kyauta. Kaga kyauta aka bashi ko? To shikenan, aw fulanatun, ko kuma wata, ko wani ya baka shi ko wata ta baka shi. Wannan shi wanda yake hakaito labarin ne ya manta cewa shi ne abin da Abu Hurairah ya ce mashi, wani ne ya ce mai ko wata, to shi yasa sai ya sa su guda biyu. Kala, sai wanda Allah ya ce, Abahir, ya kai Abu Hurairah. Qultu labbaika ya Rasulullah. Sai ce amsawarka ya manzon Allah. Qala ilhaq ila ahli suffa. To kun ga yanzu nan ga nono an samu ɗan kaɗan. To kawai shi kenan sai manzo Allah ya ce to ka tai wurin ahli suffa, ilhaq, ka je ka iske ahli suffa, ana wanda ke nan cikin a masallaci, ba su sai ba sai da kullum abin da suke jira manzon Allah ya hito su ɗauki ilimi. Idan sun samu abinci gidan manzon Allah su ci, idan ba su samu ba kuma shikenan, haka za su tsaya da yunwa har sahiya, har sahiyan ba wata sahiyan ba suna iya ƙara gani in ba a kawo wata kyauta ko hadaya ko sadaka wanda za a ba su. To manzo Allah ya ce je kaurin Ahlus suffa fada uhum li, ka je ka kira mana su. Kaji ce je kira min su. Kala, sai Abu Hurairah ya ce wa Ahlus suffa adiyaful islam, ce su kuma Ahlus suffa su ne wato baki na musulunci, ana wanda ake karamawa. Aka ce la ya tuna ala ahli, su ba su zuwa, ba su da wani iyali, ma'ana su ba su je ma iyalansu, dan ba su ba da iyalin, kawai dan suke kwanci. Kaga su ba su zuwa ga wasu iyalai, wato mace ba su zuwa don ba su yi aure ba, galiban su ba su da wasu mata. To shine la ya tuna ala ahli, ba su je ma wasu iyalansu, wala malin, ko ba su zuwa neman dukiya. Su ahli suffa ba su zuwa su nemi kuɗi, ba su zuwa kasuwa, ba inda suke zuwa. Wala ala ahadin, ko ba su zuwa wurin kowa, ba wurin wanda suke zuwa. Idza atatu sadaqatun, idan wata sadaka ta zo wa manzon Allah, ba'atha biha ilaihim, to sai ya aika musu ita, sai su je su yi amfani da ita wannan sadaka. Walam yatanawal minhu shay'an, ba abin da manzon Allah zai taba ciki, bai cin komai ciki, kawai sai ya aika musu tunda sadaka ce. Aka ce wa idza atatuhu hadiyatu, idan ka wata kyauta ta zo wa manzon Allah, aka kama shi wata kyauta, arsala ilaihim, to sai ya aika musu, wa asaba minha, sannan shi ma kuma ya dan samu wani kaso daga ciki. Kun ga shi manzon Allah yana cin kyauta amma bai cin sadaka. To in kyauta ce ta zo mashi, sai ya dan ɗebi wani abu, sai kuma ya ba su wani abu. Amma idan sadaka ce to duka yake ba su, saboda baya ci, shi bai cin sadaka. Wa ashrakahum fiha, sai tarayya a cikin su. Ma'ana kun ga in kyauta ce zai yi tarayya, ma'ana za ya ci kuma su ma za su ci, kaga za su yi tarayya ke. Na'am. Fasa ali zalika, Abu Hurairah ya ce to wannan abu kuma sai na ji ban ji daɗin shi ba, sai mu da naman. To ai yanzu ga ɗan ƙwarya ɗan nono ɗan kaɗan, kuma an ce ya kira wuki ta kan mutane, to shi amma samu da haka wani abu sai bai ji daɗi ba, sai abin ya mai ciwo. Ya ce fakultu, sai na ce wannan ko yana waɗi ne ba hili yake waɗi maza Allah. Sai ya ce wa ma hadha laban, Fi ahli suffa. To wannan nono bi zai ma ahli suffa? Me za su sha, me zan sha? Kuntu ahqqu ana an usiba min hadha al-laban. Ce ni ne cancanta wallahi a bani wannan nonon in shai. Kaga shi wani shi ke mu kai shi wannan magana, ba wai manzo Allah din da yake wadi wa, shi kadai yake wannan magana. Yace ni ne cancanta in shanye wannan nonon. Sharbatan ataqawwa biha, ya ce in dan sha in dan samu ƙarfi da wannan dan abin da dan sha din. Fa idza ja'u, to yayin da suka zo, amarani nan ne na jigo lokacin da suka zo, to sai kuma manzo Allah ya mana umarni, sai manzo Allah ya mana umarni, ana ya mana umarni in shigo da su ke. To ga fa kuntu ana udihim, ba mu tsallake wani abu ka wannan abu ba mu tsallake ba ko? Ya ce to shikenan, sai manzo Allah ya mana umarni, wata ya umarce shi cewa to ya ma riƙa ba su nono. Ya yi shi wai kira wasu ko? Ce to ga nan kuma sai ya ba shi umarni. Ya ce fa kuntu ana udihim, ya ce ya na kasance ni ke ba su nonon su, shi wa bai sha ba, amma sai dai a ce miƙa mu wani, sai miƙa shi ma wani miƙa mai, sai a miƙa mashi. Ya ce yawwa, ya ce wa ba a sa an yaba gani min hadar laban. Ce to ni wannan ya za a yi wannan abu har ya kai ga isa har ni in kai in je in sha wannan nonon. Yanzu yadda wannan nonon yake kaɗan an ce in taɓa, ni ya za a yi ma ya isa har in ni in sha ya zo gare ni anya. Ya ce to fa idza lam fa'adhina lahum, ko fa'adhina lahum, sai aka yi musu izini min ta'atin lahi. A yawwa, haba haba, yawwa. Wa lam yakun min ta'atin lahi wa ta'ati rasulihi buddun. Ce to ba dan dai da'a ga Allah ba da da'a ga manzon Allah wannan tilas ce. Ba dan tana haka ba yana ne to gaskiya ba zai wannan abu ba. Ina jin yunwa har an ga yadda yanayi na yake, an taho da ni mu samu da abin da zan ci, to wai kuma mun shigo an ce ma in kira wasu kita ka guda. Kuma wai da aka zo shan ba ni zan fara sha ba, kuma su zan fara ba su sha. Kaga duk wannan ma yana nuna cewa ba dan tabbas da'a ga Allah da'a ga manzon Allah suke wajibi ba ga dukkan musulmi. To ya ce shi da ba zai wannan ba, zai mai wahala yayi wannan. Yace fa ataituhum fa da'autu, ya ce dole na je wurin su na kirawo su. Fa aqbalu wasta'zan, muka zo muka fuskance shi kuma aka yi mu izini muka shiga. Fa azina lahum, aka yi musu izini. Wa akhadhu majalisahum, ko sannan suka riki wuraren zaman su, kowa ya zaɓi wuri ya zauna min albaita, a cikin wannan gida na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ya Aba Hir, sai manzo Allah ya ce ya kai Abu Huraira. Qultu labbaika ya Rasulullah, ya ce amsa maka ya manzon Allah. Qala khuz, shi amshi nan. Kaga kama a ce kai zaka sha ko? Aka ce fadihim, ka ba su, ka amsa ka ba su. Tau, kaga ga shi shi ke cikin bagashiya, amma an ce amshi ka ba su. Kala ya ce fa akhastu alqada, ya ce haka sai na amshi wannan ƙwarya. Fa ja'altu udihi ar-rajula, haka na kasance zan ba mutum ɗaya daga cikin su. Fa yashrab hatta yarwa, ya sha har ya koshi. Ma'ana ya zo gona ce ba wannan sai ya bashi, sai ya sha ya sha ya sha har ya koshi, kana sai a ce ya ansu. Idan ya anso ko sai a ce to ko ba wannan. To haka ya riƙa yi, haka ya riƙa yi. Ya ce na'am, yau wasu mai yuraddu Alayya, ba alayya, ba alayya ba ne ko ilayya ne? To a irin alayya ne, amma dai ilayyan kamar zai ɗai yawwa alayya ko? Yawwa. Summa yuraddu alayya, ba ilayya ba ko? Yawwa. Summa yuraddu alayya, sannan a maido mani. Ba la shi zai ba. Faj'altu udihi ar-rajula fa yashrab hatta yarwa. Thumma yuraddu alayya al-qada ko? Ce to daga nan ni zan ba wani ya sha har ya koshi, sannan ya maido mani kware. Wa udihi ar-rajulu fa yashrabu hatta yarwa, haka kuma in ba wani mutum din ya sha har ya koshi. Thumma yuraddu alayya al-qada, sannan sai a maido mani wannan ƙwarya. Fa yashrabu hatta yarwa, ya sha ya koshi. Thumma yuraddu alayya al-qada, sannan a maido mani wannan ƙwarya. Hattan tahaitu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta kai ƙarshe zuwa ga manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi. Wa qad rawiyal qawm kulluhum, dukkan su sun koshi, bana sun sha wannan abin shan sun koshi su duka. Fa akhadha al-qadaha, fa akhadha al-qadaha, ce ya amshi wannan ƙwarya. Fa wada'ahu ala yadi, sai ya wato sai ya sanya ta akan hannun shi, ya dora ta akan hannunsa, shi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Fa nazara ilayya, sai ya kalle ni, fa tabassama, sai ya dariya, ana yi murmushi. Manzon Allah ya amshi ƙwarya sai ya aza ga hannun shi, sai ya murmushi. Aka ce fa qala, sai ya ce abahir, ya kai Aba Huraira. Qultu labbaika ya rasulullah. Qala baqitu ana wa anta, ya ce to ni ne kai kawai ya rage yanzu, ni da kai kawai ya rage yanzu. Fa qultu sadaqata ya rasulullah, ya ce manzo Allah kai gaskiya. Shi wa kawai so yake a ce mai isha. Qala, sai manzo Allah ya ce mashi uqud fashrab, ce zauna ka sha, zauna ka sha. Faqa'attu, ya ce sai na zauna, fasharibtu, kuma na sha. Faqala, sai manzo Allah ya ce ishrab, sha. Fasharibtu, ya ce sai na sha. Amma zala yaqulu ishrab, manzo Allah bai gushe ba yana ce mana sha sha, hatta qultu, an sai da nace mashi la wallazi ba'asaka bil haqq, saurara ka ji manzo Allah, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ma ajidu lahu maslakan, ce wallahi ba wuri, ba wani wurin da zan sa wannan abin da zan sha, wallahi ba wurin da zan sa, ba ni da wurin da zan sa abin da zan sha yanzu, shine ma ajidu lahu maslakan. Qala fa'arini, ya ce to ai ni na ƙoshi, ni na ƙoshi, ana shi yanzu shan da ya ƙoshi. Fa'arini ita ba wurera ce. Fa ɗaya to wani ƙadaha, ya ce sai na bashi wannan, wato na bashi wannan ƙwarya. Fa hamidallah, sai ya gode wa Allah. Fa hamidallah ta'ala, ya gode wa Allah, musamman sannan ya bismillah. Wa shariba al-fadlata, sannan sai ya shanye sauran. Shi manzo Allah kenan, sai ya amsa sai ya shanye. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Tabbas wannan hadisi yana da ababe da dama malamai suke ambatawa a cikinsa, amma dai kaɗan daga ciki abinda za mu fara fahimta ƙarƙashi shine, wato duk da yadda Abu Huraira yake cikin sahabbai, yana cikin manya-manyan sahabbai suka jajirce wurin neman ilimi, yana daga cikin malamai na sahabbai. Wani abu na kakarin a ce a taurin Abu Huraira inda magana manzo Allah ce.
Kun ga wannan, amma duk da haka ku ji yadda Abu Huraira yake rayuwa. Ya yi rubuta ciki, ya tambara ɗan cikin shi saboda yunwa. Sannan sai yakan ɗaura dutse a wani lokaci saboda yunwa. Kun ga wannan dai yana nuna yadda halin da sahabbai suka rayu da kuma da manzon Allah ɗin shi karan kanshi. Da rayuwarsu haka haka manzon Allah ya rayu. Galiban ba su cika samun wadata ba ta ƙolin. To kaga nan yana nuna Abu Huraira shi ma yana daga cikin waɗanda Allah ya jarabta da rashi. To amma shi Abu Huraira daga baya ya zama hamshakin mai kuɗi, ya yi kuɗi daga baya. Haka wannan kenan. Sannan abu na biyu, za mu ga usulubi da sahabbai ke ɗauka lokacin da suke cikin matsuwa. Usulubi sai ya ɗauki bari ya tsaya bakin hanya ya zo ya yi tambaya mene ne kaza, ba kai tsaye yake abin nan ɗin ba, shi ina jin yunwa da Allah ka bani abinci, ba haka suke, sai dai su yi wata hikima. Idan na tambaye ka ma'anar wata aya, to cikin bayanin da kake mana kamun ka kai ina zan riski wani abu idrake shi. To da haka dai haka Abu Huraira ya riƙa tsayawa yana tambayar aya da nikin a tai da shi ya ci abinci. Larabawa suna da wannan ɗabi'ar, su shirya abinci, wani ma ya zo su kira shi, ko kuma zai zo su ce da shi su ci. Shi ya yi tsammanin irin ya nuna masa yana Abubakar zai fahimta shi, ko sai Abubakar bai fahimce shi ba. Aka yi masa yana Umar. Daga misali manzon Allah ya zo sai ya fahimci yadda sai ya fahimci Abu Hurairah yana cikin hali na buƙatar ya ci abinci. Amma duk da haka nan sai ku duba yadda manzon Allah ya ta mai kwane-kwane. Duk me manzon Allah yake ni da wannan? Wasu malamai suka ce daga cikin manufar manzon Allah akwai al-ithar. Ithar ana nihin ka fifita wani akan kanka. Kun ga shine abin da Allah ya yabi mutanen Madina, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ko suna fifita waninsu akan kansu ko da suna da buƙatar wannan abu sukan bambai. To kaga wannan halin shine manzo Allah na sai ya koya wa Abu Hurairah ithar, ka fifita wani ka kamun kai. Dama manzo Allah na cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. In kuma zama mai cikakken imani sai ya so ma kanshi abin da yake so wa dan uwan shi. To a nan ma ba wai abin da kake so wa dan uwanka ba, ya zan kai kanka ka iya haƙuri, ka iya juriya akan wani abin da ke damunka, sannan kuma ka iya taimakon wani a cikin irin wannan yanayin da kake. Kun ga Abu Huraira yana cikin hali na jin yunwa, amma tare da haka manzo Allah ya taho da shi, ai wannan ai wannan, shi duk na ƙarshe ya koma. Sannan malamai suka ce wannan hadisi cikin shi za a fahimci yadda sahabbai ke tsananin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna tsananin biyayya ga manzon Allah. Kaga in wannan sai ya ce za a fara ba wani ba abun ba, ko mai shan ya bari ka sai ya fara sha. To wannan yana nuna yadda sahabbai suke da tsananin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkanin abin da ya umarce su haka za su yi. Sannan kuma wato a jumlace muna iya cewa wannan yana nuna mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka samu a ɗan cikin ƙwaryar da shi kanshi Abu Hurairah na ganin cewa shi kaɗai ma ba ta isa, shi kawai zai ɗan sha ne ɗan samu sauƙi. Amma tare da wannan ahli suffa yadda ake kiyasin su 70 ne duk 70 ɗin da suka sha wannan abin sha kuma ba tare da ya ƙare ba. Ƙarshe ma shi manzo Allah shi ya shanye shi. Kun ga wannan yana nuna cewa manzo Allah wahayi ake wa cikin abubuwa. Yana daga cikin mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da ruwa, ya ba da nono, ai ta sha, ai ta sha, ai ta sha ko bai kare ba. Kaga wannan yana nuna mu'jizar shi.
Yana nuna mu'jizar shi, don inda ba annabin Allah ba ne haka wata isa ta faru. Su da ba annabawa ana ba su mu'jiza gagara ba daudin duk wanda zai iya wani abu. Ya zama ba abin da zai iya yi, kuma ba zai iya inkarin abin ba kai tsaye. Yanzu dai ga ɗan nono kana gani amma kana ta sha haƙi ƙare. In ba annabi ba zai sai wannan, sai annabin Allah. Da haka wannan yana nuna yadda manzon Allah yake da mu'jiza, kuma wannan ba mu'jiza ce an ba shi ita, kamar yadda sauran annabawa su ma suke haɗuwa da ire-iren waɗannan mu'jizojin. Wannan ma yana daga cikin mu'jizar manzon Allah. An samu nono ɗan kaɗan, amma duk taron ahli suffa kowa sai da ya sha, kuma aka sha aka ƙoshi, aka sha aka ƙoshi kuma. Sannan abu na biyu ko abu na gaba cikin abin da za mu ƙara tsinta cikin hadisi, wannan hadisin yana nuni zuwa ga wato yadda Abu Hurairah ya cika cikin shi dam, cika cikin shi. Malamai suka ce to wannan yana nuna ya halatta idan mutum ya sha yunwa, ya sha yunwa, to ya cika cikin shi dam. Ai kaga sai da ya ce ba masaka, ba sauran abin da zai iya shiga ko, kaga ai ya cika cikin tab kenan, wanda kuma a shari'ance ana son shi ciki ka sassafta mashi. Wallahu ta'ala.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
كما صليت على إبراهيم وعلى Na'am. To kamar yadda muka ce, wannan hadisi akwai ababe da yawa da yake karantarwa. Daga ciki akwai mu'jiza da za a iya fahimta a cikin hadisin. A karo na biyu mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya amshi abin da kai shanye. Su ba wanda ke iya shanye shi, amma manzon Allah ya shanye ku. Kaga wannan yana nuna annabtakan shi, ba ƙarya yake ba cewa shi annabin Allah ne, kuma ga wata mu'jiza za ta ƙara ƙarfafa ma mabiyan shi ƙarfin imani. Shi za kuke ganin sahabbai suke da imanin da ba wanda ya sai samu wannan imanin. To ai su musuluncin madarar shi yake zo musu, ana wahayi lokacin yake sauka. Shi sa abubuwan na al'ajabi kusan suna ƙara taimaka masu wurin ƙarfin imaninsu. Yanzu dai duk wanda wannan abin ya faru gaban shi, da Allah malami zai hana shi ƙara samun ƙarfin imani. Wata rana wani ya zo da damo damo ya magana gaban shi, ya shaidi cewa ashhadu annaka rasulullah, ko ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Damo ya wannan magana, wani mai damo ya kamo.
Kun ga duk waɗannan ababe ne waɗanda suke faruwa ga annabawa waɗanda ke ƙara musu mabiyansu, su ƙara musu imani. Sannan wanda kuma yake kafirin shi kuma ya zama shubha wurin shi, in bai da rabon ya shiru haka zai tsaya. Sannan kuma kamar yadda na ce, yana nuna tsananin ɗa'a da sahabbai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda na ce muku kuma, malamai sun ce yana koya ithar, ka fifita waninka a cikin wani abin da ka samu, kada kawai kai ta kai kai kaɗai, kai kai kaɗai. A'a, idan ka samu wani abu ka taimaka ma waninka, la'alla ma ƙila ka ga yayi ka buƙatar taimakon, to ka haƙura in ka ɗan ci wani abu ka ‘yan mai. Sannan kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka gama sha, aka ba shi ya riƙe ga hannu, ya kalli Abu Hurairah, duk ya fahimci Abu Hurairah ya ƙagare sha wannan laban. Kuma haka manzon Allah ya ba shi kuma ya sha, ya sha, ya sha, ya ce sha. Kun ga ciki ba wanda aka yi ta mai da aka yi ma Abu Hurairah, shi ya ba su, shi ko manzon Allah ya ba shi. Ga wannan yana nuna yadda kusan mu'amala take tsakanin manzon Allah da sahabbai. Manzon Allah na kyakkyawan mu'amala ga sahabban shi, yasa suke fahimtar shi yake. Wannan kusan a taƙaice abin da za mu ɗan iya fahimta kenan, saboda abin yana da ɗan tsawo, amma dai ya ƙaranci mu ɗan fahimci wannan. Alaƙar babin da shi hadisin shine abin da ya samu Abu Huraira na ɗaura dutse da kuma a yin rubuta ciki ɗan jingina an ta shiga ƙasa, wanda ya samu ɗan sauƙi. Kun ga wannan, idan mutum ya haƙuri da yanayi da yake ya samu kanshi wanda bai da daɗi, ya kai ƙarar Allah wurin kowa ba, ana ka je kai ta surutu, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Kuma duk wannan surutun za ka yi, ƙarshe wanda za ka yi surutun ba wani maganin zai ma, zai je ji ka ne kawai, ka gama surutun kuma ka tashi ka ce. To me amfanin shi? Bai da wani amfani. Idan rashin yin ya fi amfani. To Allah ya sa mu dace. To ina ganin nan ya kamata mu dakata gaskiya. Sai an Allah ya kai mu sai mu tashi hadisi na 503 kenan insha Allah ta'ala. Haka ne ko? Ok, ku da biyu ne, ni kuma da uku. Na'am. Ni 503 ne nan za a tashi. Ba komai, ai shi dai ne ɗin tun da na bayan wannan. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi baki ɗaya. Da muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya babu ikon binta, ya nuna mana ƙarya babu ikon kauce mata. Muna addu'a ga 'yan uwanmu da iyayenmu da malamanmu na addini suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da rahama. Allah ya gafarta musu zunubansu. Mu kuma da muka yi saura muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani da lokacin. Wuraren da ake fama da tashe-tashen hankula su yankuna cikin wannan jiha tamu mai albarka da wasu jihohi maƙwabta, muna roƙon Allah ya kai zaman lahiya a wannan wuri. Allah ya kai musu zaman lahiya. Mu kuma Allah ya kare mu da karewar shi daga faɗawa cikin waɗannan fitintunu. Sannan kuma muna addu'a wannan tsada da ake fama da ita ta rayuwa, muna roƙon Allah ya kawo mana sassauci da sauƙi. Allah ya kawo mana sassauci da sauƙi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.